Ya yaron aka sa shi ya yi, ba abin da ya haɗa shi da maganar APC, ɗan NNPP kawai. Ganduje shine a gabansu, sai sun wulaƙanta shi, sai sun tozarta shi. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Sallallahu alaihi. Mutane da yawa, yan jaridu sun yi magana akan wannan abu, amma dai tunda an ce wani yaro ne ya faɗa, dole mu bincika mu ga shin namu ne. In namu ne, to ya yi ɓatan kai. In kuma ba namu ba ne, to dama ya rufe ne irin na siyasa. Daga ƙarshe muka gano wani yaro ne a nan mazaɓar Ɗorayi ta ƙaramar hukumar Gwale, kuma a yanzu haka ma yana riƙe da mukami na kwamiti a KNUPDA. Dan NNPP ne, Kwankwasiya, kuma iya cikin gwamnati ma. Kuma babu wani maganan ƙungiya, kawai shi kaɗai ne ya zo ya wannan, aka sa shi ya wayannan maganganu. Kuma wato wata hikima ta Ubangiji, duk lokacin da ka tashi mutum ɗaya kawai kake so, wato sai ka ci mutunci, sai ka wulaƙanta, ba wai kai rufin asirinka kake nema ba. To da ikon Allah ko Allah ba zai baka nasara ba. Shi ne kawai magana da ke son gaya maka shine ko ƙarya ce, ƙarya yaron aka sa shi ya yi, ba abin da ya haɗa shi da maganar APC, ɗan NNPP ne.
Amma a ranka ya daɗe, aka ce fa ɗaya ne daga cikin ma shugabanni na ƙungiyoyin matasa a tafiyar ku, ba za a iya cewa kuna so ku nesanta kanku da shi ba ne saboda yau ya faɗi gaskiya cikin jam'iyyar?
No, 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 ba gaskiya ba ne. Na so in tabbatar maka, idan har akwai wata ƙungiya, kaka manta fa, bayan ma ni sakatare ne na jam'iyya, ni ne sakatare, mataimakin sakatare na campaign council, kuma ba wata ƙungiya wadda ba mu gani ba, ba wata ƙungiya wadda bata kawo kanta wajen mu ba. Inda akwai wannan maganan, ai da dole ma zan san ƙungiyar ko kuma in san sunansa. Ballantana ma ita maganan in ya ce in dan, kamar yadda nake tabbatarwa dan Gwale ne, ai Gwale da Garko bambancin su a waje na kaɗan ne.
To ranka ya daɗe, kamar kenan kuna zargin wasu da ya muku bita da ƙulli, kuma zargi kuke suwa kenan kuke zargi?
Ba wai maganan zargi ba ne, magana ce ta tabbas cewa mutanen NNPP ne suka rasa yadda za su yi, su suna ganin matsalarsu, wato maimakon su fawwala wa Ubangiji kuma su gode Allah nan nasarar da Allah ya ba su, a'a, su suna ganin cewa ko kawai Ganduje shine a gabansu, sai sun wulaƙanta shi, sai sun tozarta shi, sai sun nuna shi ba komai ba ne, kuma Allah yana kishin bayansa.
Kenan wani kira kuke da shi ga abokiyar hamayyar ku a siyasance, jam'iyyar NNPP, duk da cewa a baya kun ce kuma kun shirya yi mata hamayya kamar yadda yanzu kuke zargin ta ne muku?
A'a, ba wai maganan hamayya ba ne. Abin da muke so mu nuna musu shine cewa idan duk inda suka yi ƙoƙarin sai sun ci mutunci, sai sun wulaƙanta wani, wato idan Allah bai wulaƙanta shi ba, babu yanda za su yi da shi. Kuma shawara shine su taka wayannan abubuwa a hankali, su daina ƙoƙarin wato sai sun yi wa mutane tsirara, su ma gode Allah da halin da suka shiga.
Misali, ko kuna maganar cewa suna kamar mukamin shugaban jam'iyya tsokane musu ido, su suna faɗin cewa su ko a jikinsu bai ɗaɗa su da ƙasa ba, hasali ma ku ne kuke ta ihu bayan hari.
A'a, to ai magana shine duk irin wayannan abubuwa su tunkuɗo can, su tunkuɗo can, shine ai duk mai hankali zai gane lallai wannan mukami na shugabancin jam'iyya na ƙasa na APC ya tsokane musu ido. Kamar yanzu wannan yaron da suka je suka rubuta masa takarda suka ce ko wai dan ma APC ne. To kaga wannan abubuwa ne na ƙaharu, na ƙage, wanda shi ba dan jam'iyyar mu ba ne. In dan jam'iyyar mu ne, ya kamata a ce na san shi ko na san ƙungiyarsa aƙalla, in har ya kai ƙungiya wadda za ta zo ta yi magana akan abubuwa irin